Eagle 24, garkuwar al'umma.
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da warhaka, barkanmu da kasancewa a wani shiri na musamman da za mu gudanar akan labaran shekara. Abubuwan da suka gudana a cikin wannan shekara daga farkonta zuwa yanzu da muka zo ta muke shirin kuma shiga sabuwar shekara. A tare da ni kuma akwai abokan aiki wanda za mu tattauna kuma mu ji ra'ayoyinsu akan abubuwan da suka faru na farin ciki da na al'ajabi da na ban tsoro da na jin daɗi da sauransu a cikin wannan shekarar. Sunana Maryam Usman Nagado, wadda ni ce zan jagoranci shirin.
Gabatar muku da Eagle 24. Eagle 24 gidan talabijin da rediyo na farko arewacin Najeriya da ya fara watsa shirye-shiryensa ta yanar gizo. Shirye-shirye da suka hada da al'adu da gargajiya, kundin tarihi, kaɗe-kaɗe, wasannin gargajiya, labarai, gine-ginen tarihi da sauransu. Eagle 24 daga arewacin Najeriya ya zuwa duniya baki ɗaya. Eagle 24, garkuwar al'umma.
A barkanku da shigowa cikin shirin da za mu gudanar na musamman a yau na ƙarshen shekara.
To, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Kamar yadda abokiyar aiki ta yi bayani, za mu tattauna ne akan abubuwan da suka faru a wannan shekara mai wucewa, wacce yau ce rana ta ƙarshe, wato 31 ga watan Disamba ta shekarar 2021, wanda za mu shiga shekara ta 2022 kenan.
Insha Allah.
Assalamu alaikum warahmatullah. Nan mana fatan alheri. Za mu tattauna ne akan wannan program na kamar summary kenan na ƙarshen shekara na abubuwan da suka faru. Muna fatan Allah ya sa abin ya zama mai amfani ga al'umma gaba ɗaya. Assalamu alaikum.
To kamar yadda muka faɗa, za mu tattauna ne akan abubuwan da suka faru na ban al'ajabi, na ban tsoro, na jin daɗi da sauransu, da kuma abubuwan da suke kan mawakana har kawo yanzu. Za mu fara da matsalar tsaro. Ko kuma za mu ce ma ba matsala za a ce ba, za mu fara da tsaro shi kanshi.
Eh, gaskiya ne.
Abubuwan da suka faru akwai ranar 17 ga watan 1 na shekarar 2021 kenan.
Na'am.
Watan da ya gabata, watannin da suka shuɗe ba, a garin Wusasa da ke Zaria a jihar Kaduna.
Gabata kenan. Na'am.
'Yan bindiga sun je gidan wani Farfesa na jami'ar Ahmadu Bello suka sace shi.
Gaskiya.
Suka kuma kashe ɗansa guda ɗaya, inda kuma suka raunata wani guda ɗaya.
To shi
Econs Intelligence su ne suka rawaito wannan labari.
To hakikanin gaskiya, maganar tsaro magana ce mai mahimmanci musamman a wannan ƙasa tamu Najeriya. Wanda bayan da aka zaɓi shugaban ƙasa Janar Muhammadu Buhari mai ritaya, a hakika mutane sun yi tunanin cewa lallai hakika an sauƙi ya zo, saboda ganin cewa shi jami'i ne na soja wanda kai ya kai har a matsayin Manjo Janar. To kuma sai gashi ya zama na cewa dama ƙasar tana fama da wannan matsala. To sai gashi a harkar 'yan bindiga da kuma ainihin abin da ya shafi kudancin Najeriya inda muke fama da matsalar tsaro, wannan abin da ya shafi IPOB za mu ce ne, Indigenous People of Biafra, Da kuma menene ake ce musu ne, unknown gunmen ne
Biafra ba. Da rikicin waɗannan na masu 'yan aware na abin nan ba?
Gaskiya ne, Na Biafra.
Na Yarabawa.
Ok, haka.
Yawwa, na ƙasar Yarabawa.
Abin da ya shafi Sunday Igboho kenan ko?
Eh, Gaskiya haka ne.
To hakika maganar tsaro a musamman ma abin da ya shafi arewacin Najeriya, idan muka duba arewa maso gabas da kuma nan arewa maso yamma, wannan abun ya zama kaman ya za mu ce ne, ya zama ƙadangaren bakin tulu.
Gaskiya ne.
Yawwa, wannan in aka duba za a ga asarar rayuka da aka yi ta mutane da dukiyoyi, wato abin ba zai misaltu ba. Wanda kuma a cikinsa ake har yanzu. Kamar maganar da kika yi ta sace shi wannan profesa ne daga ABU Zaria, kusan a ce waɗannan 'yan bindiga Da suke shigowa daga ɓangaren kudanci ko kuma yammaci, kudanci za a ce kenan na Najeriya, na jiha na arewa, wato abin da ya shafi can wajajen Birnin Gwari da su abin da ya shafi can duk dai gashi nan a dai tsakiyar arewa ne gabaki ɗaya wayannan abubuwa suke faruwa. Na abun al'ajabi ne wanda kuma wannan abun ba ma fata ya ci gaba har a kai a shiga cikin wata shekara da wannan matsaloli, domin kuwa idan suka ta'azzara to hakika za a shiga cikin wani yanayi wanda ba kowa ne zai ji daɗin a cikin al'amarin ba, duk da yake a yanzu ma haka ba jin daɗin sa ake ba.
Gaskiya ne.
Sannan kuma fa ba shi kaɗai ne malamin da aka kaiwa wannan hari ba. A ranar 14 ga watan uku na shekarar 2021, watanni da suka shuɗe kenan, a wannan rana ne wasu masu garkuwa da mutane suka yi yunkurin sace wasu ɗalibai har guda 307 daga makarantar sakandare ta gwamnati, wato Government Science Secondary School da take Ikara a jihar Kaduna.
Na'am. Ok, a cikin jihar Kaduna ne.
Kaga Kadunan ce dai kuma aka ji aka kashe malami, kuma yanzu aka je za a kwashi ɗalibai har guda 307.
Ɗalibai.
Amma wannan yunkuri nasu kuma sai bai yi nasara ba saboda ɗauki da jami'an tsaro na gaggawa suka kai.
Ai in ba a manta ba ma.
Kuma jaridar Daily Trust da Sahara Reporters su ne suka rawaito wannan labarin.
Gaskiya ne. To in ma ba a manta ba, misali a Zamfara ma a Tsafe hakan ta faru. Sannan kuma ga Kankara can jihar Katsina, duk wayannan abubuwan sun faru wannan ma ana tunanin cewa har yanzu wayansu daga cikin ɗaliban ma ba a samu an karɓo su ba.
To ai haka. Ba sa abin nan ba. To amma abin da nake duba da shi akan irin waɗannan matsalolin na satar ɗalibai, satar malamai, irin wannan issues da suka faru suke faruwa a cikin makaranta. Ni na ganin abu ne da kamar an kasa magance matsalar, maybe ko dan gwamnati ko ba ta da interest ne ko wani abu ne, na kasa gani.
To amma matsalar tsaro fa gagarumin matsala ce, ya kamata a ce gwamnati na da interest a kanta.
To ai idan za kika duba abin, for example, an je makaranta kaza, ba wannan ba ne na farko.
Gaskiya ne.
Zamanin Goodluck Jonathan da ya tafi an yi wannan abin, an yi na case ɗin Chibok, an yi waɗansu daga baya an kwashe ɗalibai.
An kwashe ɗalibai wanda har yanzu ma na Chibok ɗin ba su
Yawwa, ya kamata a ce an magance abin. Babban abin mamaki a cikin wannan al'amari, idan kika lura za ki ga ba ma iya makarantun da suke private makarantu ko makarantu na civilians ba ne. Yanzu ki duba shiga NDA aka hari.
Gaskiya ne wannan.
Babban al'amari ne, ya kamata a ce hankali ya kai kan waɗannan matsalolin. Idan har za a je NDA aka hari, definitely wannan abin yana nuna cewa kenan talakan da yake zaune a gari da jama'ar da suke cikin gari su ma they are not safe.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Maganar gaskiya kenan. So, irin waɗannan abubuwan ya kamata a ce hankali ya kai kansu, an fara tunanin ma ta ina za a magance su. Tsaro, duk wata gwamnati da aka kafa ta, purpose ɗinta na farko shine tsaron lafiya da dukiyar al'umma.
Gaskiya
So
Gaskiya ne.
ne.
idan har ba ta yi serving wannan purpose ɗin ba, ba ta da amfani, maganar gaskiya kenan.
Gaskiya ne.
Kuma babban abun lura ko kuma abun dubawa shine za a ga cewa yanzu kamar ma ya ana gani kamar su kansu jami'an tsaron kare kansu suke ba ta jama'a suke ba.
Yawwa. Haka ne.
Saboda yadda ƙididdiga da lissafi ya nuna, za mu ga cewa su ainihin jami'an tsaron nan za mu ga ba su yawansu bai kai su samar da tsaro da tsare rayukan dukiya da rayuka da dukiyoyin jama'a ba.
Gaskiya ne.
Wanda kuma in muka yi dubi da wannan za mu ga cewa ko da a cikin kwana-kwanan nan ne da ko matsi ne yayi yawa ko kuma a maganganu ne na jama'a suka nuna cewa a gwamnatin Najeriya ko kuma shugaban ƙasa ya yarda da cewa a ɗauki jami'an 'yan sanda guda 10,000. Wanda kamar yadda ya nuna kusan shekaran jiya ne na ke gani a wata kafar yaɗa labarai take nuna cewa ai shugaban ƙasa ya yarda da cewa a ɗibi waɗannan jami'an 'yan sanda domin ƙara yawansu don tabbatar da tsaro.
To ai ni abin da yake bani abin da yake ban mamaki shine kwanakin baya an yi wani case a, was it Katsina ne ko Zamfara?
Na'am. Na'am.
Ba zan iya tuna ko ina ba ne accurately. Aka yi magana an zargi a Najeriya gaba ɗaya da akwai akalla 'yan sanda 80,000 na bogi.
Turƙa shi.
Na bogi kamar yaya kenan?
As in ko salarin su ne yake fita ko wani abu ne, na manta da case ɗin accurately da ya faru a cikin wannan program ɗin Duniyar Mu a Yau, ba Duniyar Mu a Yau ba, Ɗaurin Ɓoye.
To.
An yi zarge-zargen kuɗaɗe suna fita duk da IPPIS da aka yi da waye da waye. So akan me waɗannan kuɗaɗen da har aka gano su, me yasa in ma ba shi ma 2,000 ne ko 1,000 ko 300, me yasa ba za a yi replacing a ɗebi ma'aikata tunda har salarin su yana fita?
Na'am.
A ɗebi ma'aikata a sa waɗannan su replacing ɗinsu, na farko kenan.
Tunda kuɗi yana fita.
Sannan jami'an tsaro, har yanzu gwamnati ba ta daina, jami'an gwamnati, I'm sorry to say, ba su daina rayuwa irin flamboyant life ɗin da suke rayuwa ba.
Gaskiya ne.
Da haka ba uzuri ba ne a ce an kasa ɗaukan ma'aikata babu kuɗi ko wani abu, maganar gaskiya.
Ai ka san yanzu a misali in muka yi duba, aiki ne na su 'yan sanda su tabbatar da tsaro da Kare dukiyoyi da rayukan jama'a musamman a cikin ƙasa.
Haka ne.
Babban aikinsu kenan.
Gaskiya ne.
To in muka duba za mu ga cewa gwamnatin tarayya ta yi, ko kuma tun kafin ma shi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya zama shugaban ƙasa, akwai lokacin shi Obasanjo, akwai wata hukuma da aka ƙirƙiro, wato Police Commission kenan, National abin nan Commission, wacce take hukuma ce ita ma wacce take duba ayyuka na 'yan sanda.
'Yan sanda, haka ne.
To in muka yi la'akari da abubuwan da suke faruwa, to gaskiya fi sabilillahi an yi ta takaddama ma wajen ɗiban 'yan sanda tsakanin ita hukumar 'yan sanda ɗin da kuma ainihin ofishin shi Inspector General na 'yan sanda na Najeriya.
Tabbas na tuna wannan rigima. Haka ne. Haka ne.
To in muka yi la'akari za mu ga cewa mu abin da ake buƙata ba wai takaddamar su ba, in dai za a samar da waɗannan 'yan sanda su taimaki, su yi taimako, su tabbatar da cewa sun kare rayuka da dukiyoyi na al'umma, to shine babban buƙata.
Maslaha, tabbas.
Amma wannan takaddama da ke tsakaninsu ya kamata a ce sun ajiye ta, sun fuskanci abubuwan da za su taimaka wa mutane.
Saboda ba ƙaramin al'amari ba ne, gagarumin al'amari ne.
Idan ban manta ba, ai kamar sun kawo matsaya akan wannan abin har recruitment process ɗin ma ya ɗora yanzu.
Ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
Yau in ban manta ba, gaskiya ne.
To a ranar 9 ga watan 6 na shekarar 2021 a garin Lamingo da ke arewacin Jos aka sake ɗaukar wani malami na jami'a, inda suka je har gida suka ɗauke shi. Da jaridar Daily Trust ita ma ita ce ta rawaito wannan. Kazalika a ranar 17 ga watan 5 na shekarar 2021 a garin Lamigo da ke ƙaramar hukumar Jos North, wata Farfesa da ke University of Jos da mijinta suka shiga hannun masu garkuwa da mutane, inda suka nemi a ba su kuɗin fansa har kimanin naira miliyan 15. Awanni 24 da faruwar al'amarin suka kuma sake su. Sai dai ba a sani ba an biya kuɗin fansar ko ba a biya ba. Jaridar Daily Trust, Punch Nigeria, Sahara Reporters, This Day, The Nation Online ta hannunsu aka samu waɗannan labarai. Sannan kuma a ranar 19 ga watan 7 na shekarar 2021 an yi wa wata mota wadda take ɗauke da malamai guda huɗu kwanton ɓauna, inda suke hanyar su ta dawowa daga ziyarar aiki. Take aka kashe mataimakin shugaban makarantar bayan harbin da aka yi wa motar, kuma aka ɗauke shugaban makarantar. An samu wannan labari a jaridar Daily Trust.
To kaga idan muka yi duba da waɗannan abubuwa da suke faruwa na ɗaukar mutane don karɓar kuɗin fansa da kuma wannan harka ta abin da ya shafi harkar ta'addanci ɗin nan, za a ga cewa
Musamman mata ɓangaren malaman jami'a da ɗalibansu.
yauwa, to sai mu ga cewa duk waɗannan abubuwan a arewa suke faruwa. To shin wannan wata hanya ce aka fito domin a kassara ilimin na arewa ko na arewacin Najeriya gabaki ɗaya, ko kuma saboda duk abin da za a ga an yi, za a ga cewa maganar kuɗin fansa ake, maganar kuɗin fansa ake.
Eh, magan eh.
Kuma waɗannan 'yan bindigan mutane ne fa, ba wai waɗansu, ba wai aljanu ba ne ko me da sauransu.
Mm.
Kuma duk da haka gashi gwamnati a iya ƙoƙarin da take yi ta ga cewa an samu kwanciyar hankali, tattalin arziki ya bunƙasa, mutane sun shiga walwala da me da sauransu, abubuwan gasu nan daɗa ta'azzara yake, babu, babu walwala.
Amma babu walwalar saboda kowa yana zaune ne cikin fargaba, cikin tunani, cikin damuwa.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
To amma ni satan mutane da ake ta yi, abin da yake da ni kullum idan aka yi magana tsaro ne, magana ta Allah, abin yana ɗaure min kai.
Mm.
Misali yanzu idan ka duba, me yasa ɗalibai kawai?
Da malamansu da ɗaliban.
Ai shi ne ni ma nake tambaya.
Kusan kashi 80 na cikin satar da aka yi wacce ta firgita duniya, ko in ce duniyar Najeriya, wacce ta firgita mutane, a kan ɗalibai ta ƙare da malamai.
Gaskiya ne.
Ƙwarai da gaske.
Ba wai iya arewa ba, na karanta wanda aka yi, ban sani ba ko a cikin rahoton kin ci karo da shi, da akwai wanda aka yi a kudancin Najeriya ma.
Na'am.
Amma za ka ji su ko da ba a ɗauki 10, 20, za ka ji an ɗauki biyu, uku, amma dai sai dai an ɗauki ɗaliban. Ni abin da yake ban mamaki kenan.
Mm.
So idan har baka ba mutum ilimi ka bashi ya je ya karatu ba, me kake so yi kenan?
To sun dage sun ta'allaka akan kassara makarantu. Kaga a unguwar Sarki da ke arewacin Kaduna wasu 'yan bindiga suka je mata makaranta suka sace takardun tambaya na yara suna tunanin kuɗi ne. Kaga ba ma iya ɗaliban da malam ta ƙare ba har da
To,
Abubuwan wato kayan koyo da
eh, na
da koyarwa
koyarwa na
koyarwa 'yan bindigar dai sun dai biyo wadda ta ɗauko jarabawar daga banki ne, suna tunanin kuɗi ne.
gaskiya ne.
Eh, ai dama kin san ita jarabawar Akan ɗan sa ta ne a cikin wani ɗan abun nan, ɗan buhu haka, a sa makulli a rufe, sai a taho da ita a kawo makarantar kafin a fara jarabawa.
Okay, maybe external exams ce ko? A kulle. External exams ce kenan probably ne ko ce ko WAEC kenan.
To sai suka biyo ta suna tunanin kuɗi ne, bayan sun tursasa wadda ta ɗauko jarabawar ta ba su, bayan da suka yi barazanar harbe ta, inda ta ba su ta yi tafiyar ta.
Eh, to ai gani za su yi kaman kuɗi ta je banki, tunda dama takardun jarabawa a cikin banki akan ajiye su.
Gaskiya ne. A cikin banki.
In ya so a lokacin jarabawa ya yi, su masu zuwa su ɗauko jarabawa sai su je bankin su karɓa su tafi.
To amma da wannan labarin da na ci karo da shi, sai nake ganin kamar abin ya ci tura, ya yi girma da yawa. Duk abin da aka ce ya shafi ilimi kuma sai yanzu a ta'allaka akan shi kenan.
Wallahi.
Wato kin san menene?
Matsalar tsaro kaga tana nema ta shiga cikin ilimi.
Ai sun an samu ma dangantaka tsakanin maganar ilimi ne da tsaro. To kaga ko idan babu tsaro, kaga babu ilimi.
Babu ilimi.
So in ka duba za a ga cewa kamar misali a sauran jihohi, ni na fuskanci wani abu da na gani wanda kusan ma a gwamnatocin baya da suka wuce na ga tun kafin lokacin kamar an san da shirin abubuwan za su faru. Sai aka riƙa gewaye makarantu ana sa musu tsaro, ana sa musu gate da me da sauransu.
Gaskiya ne. To ai idan ka tuna a gwamnatocin baya an samu crisis irin waɗannan, tunda har an je Chibok a lokacin da aka yi case ɗin Chibok, ina jin 2017 ne ko 2018 ne?
Eh, gaskiya ne.
To irin waɗannan, Buhari ma ya hau? Jonathan ne, wuraren 2014 ne.
A lokacin Jonathan, eh, lokacin Goodluck Jonathan.
Yawwa, wuraren 2014 ne. To ka gani tunda an yi wannan abin, ai ka ga mutane za su shirya wannan abin.
Gaskiya ne.
Kawai dai abin lura a wannan labarin na ƙarshe shine idan ka san ina ne location ɗin unguwar Sarki a cikin Kaduna.
A cikin Kaduna ai a kusa
Yawwa, sannan na biyu, barikin soja nawa za ka wuce kafin ka je wurin?
kafin ka je wannan wuri.
Har a ɗauki makami a wuce a je makaranta ko a bi ta a hanya ta fito daga banki, a tare ta, a karɓi abu a hannunta, a yi mata barazana harbi, a karɓi abu a hannunta a tafi da shi kuma.
Eh, to ai ni
Wato dukiya inda ta makaranta ce ita ma sai an kassara ta kenan.
To a'a ba
eh, a ai ni abin da
Tunda tunaninsu kuɗi ne a ciki.
shi ne.
yauwa ni abin da nake lura nake gani, tun da ba ai garkuwa ba garkuwa aka yi da ita ba.
Eh, kuɗin suka bi.
Da kuɗin da takardun suka yi garkuwa.
Ai waƴannan kamar ɓarayi ne na wayanda suke ana zaune da su kuma suna ganin yadda mutane suke gaba.
Haka ne.
Dan ka san misali wani ma zuwa zai yi a cikin ɓarayin waƴansu za ka ga banki ma suke zuwa bakin bankin su zauna suna kallon shige da fice na mutane wanda suka ga sun fito da kuɗi su bi su a baya su
Eh.
Su raba su da su.
raba su da waƴannan kuɗaɗe.
Ok, eh, to da wannan kuma haka ne gaskiya ne.
Gashi nan a watan
Amma dai dukkaninsu abu ne da ya shafi harkar tsaro kuma abu ne da ya shafi ta'addanci wanda kuma abin dubawa ne.
Tsaro. Mm, gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Saboda in a cikin gari yanda mutane suke za a shigo a karɓi dukiya abun nan.
A fita, gaskiya ne.
Tunda ma a hakan ma duk waƴansu labaran ai an tsallake su ne saboda in ka duba za a ga cewa a cikin gari ma, misali a cikin Kaduna ma yanzu ko akwai shekarar da ta wuce waccan, ai wani aka ɗauko daga wani wuri aka kawo shi cikin gari aka ajiye shi kuma ba da bincike bincike ne aka gane cewa su kansu masu garkuwa da mutanen ba su ma kai shi daji ba, cikin gari suka kawo shi suka ajiye.
An tsallake tabbas gaskiya. Mm. Gaskiya ne. Mm. Mm. To fa.
To waƴannan ka ga duk ƙalubale ne na tsaro wanda kuma abin dubawa ne, wanda kuma su waƴannan masu aikata wannan abu dama in an toshe wannan salon sai su fito da wani salo.
To za a iya cewa mm. Mm. Eh, gaskiya ne.
To yanzu ka ga ɗauka suke su tafi da shi da su daji.
Mm.
Akwai ma waƴanda ca aka yi ma in sun karɓi kuɗin, bayan sun karɓi kuɗin sai su kuma su kashe mutum su ce a zo a ɗauki gawarsa.
Eh. To kaga kenan cin amana ya biyo baya bayan cin amanar farko kenan.
To ka gani, to ka gani.
To shi kenan, gaskiya ne.
Kaga a 1 ga watan Satumbar wannan shekara ne dai wasu 'yan bindiga suka shiga wata sakandare a jihar Zamfara da suka ɗibi ɗalibai, su kuma suka haura tagogin ajujuwansu domin tsira.
Mm. Eh, to ai waɗannan ɗaliban idan ban manta ba, waɗanda aka ɗiba ɗin an ɗebi wasu an fita da su ko sannan kuma wasu suka haura suka escape. To abin dubawa shine kamar a cikin rahoton kamar an ba da labarin an gama da jami'an tsaro ne a gurin? Da akwai jami'an tsaro a gurin?
Eh,
Saboda abin lura shine an riga an san abin da yake faruwa a Zamfara. Ni abin da nake ta emphasizing akai kenan. An riga an san me yake faruwa. Ya kamata a ce in har gwamnati ta yadda iyaye sun ba ta amanar 'ya'yansu, ta kula da lafiyarsu, ta tsare su, bai kamata a ce har an zo gurin peacefully an je an yi ba.
gaskiya ne.
Yauwa, ya kamata a ce at least ko da an gama da wani abu ne a waje, sun ɗan samu wani threat a waje, ya kamata a ce sai da suka tarar da wani abu sannan suka samu suka shiga cikin wannan.
Eh, ai,
Wannan yana sanya wa iyaye tsoron kuma miƙa 'ya'yansu ga makaranta.
Ai daga lokacin ma ina jin an daddawo da yara daga
Kaga kuma yau wato
eh
makaranta.
kuma ilimi ya fara shiga halin ni'yasu.
to ai babban gaskiya ne, gaskiya ne.
Mm.
Ai babbar matsalar kamar abin da na faɗa ne tun farko.
Mm.
Akwai ƙarancin su jami'an tsaro.
Haka ne.
Don kusan Idan za a ce irin makaranta dai kamar wannan mai ɗalibai sama da 300, za a ɗauki jami'an tsaro ba su fi ƙwaya huɗu ba ko uku a ajiye su a wurin.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Tunda 'yan bindigan nan in suka tashi zuwa, abin da ake faɗa, sukan yi goyon uku ne.
Kuma su zo babur 100.
Da babura kamar guda 100 misali, in babur guda 100 ya ɗauki mutum uku uku, kaga 300 kenan.
Yawwa. Mutum 300 kenan, gaskiya ne.
Kuma ɗari ukun nan yawancinsu, misali a ce mutum, a ɗauka ma misali a ce mutum 100 ne suke da bindigogi.
To.
Saboda in ka bi, akwai wani bincike na waɗansu rahotanni da na bi na ina nazari akan menene musabbabi ko kuma dalilin da ya sa waɗannan abubuwa suke faruwa.
Mm.
Ya nuna cewa su kansu waɗannan 'yan bindiga da suke wannan abun, iyayen gidansu da suke ba su abun nan, misali kamar a can Zamfara ɗin akwai wanne ƙaurin suna da ake ce masa Bello Turji.
Mm. Bello Turji ba.
Yauwa, akwai su kamar wani Dogo Gide da yake to duk waɗannan mutanen an ce tsofaffin yaran Buharin daji ne wanda aka kashe.
Eh, Dogo Gide. Okay.
Wanda kuma za ki ga misali, za ka ga wani lokacin in sun tashi kai waɗannan farmaki, ba wai bindigoginsu ba, sai su je ma wani wurin su sake ɗauko hayar bindigogin, su zo su taru da sauran ainihin yaran nasu gabaki ɗaya su ɗunguma su je su yi wannan ta'addanci da suke a kai.
Mm. To. To ai
Wanda kuma inda da akwai abin da ake cewa a intelligence report, to za a iya duba, za a iya nazari da binciken a ga ina suke samo waɗannan makamai, kuma yaya suke zuwa su karɓo su, waye yake ba su, kuma me suke, ya ake har suke zuwa su su yi wannan.
Mm. To ai da akwai in ma da akwai intelligence report shi ya ma ake samun wasu abubuwan. Kawai dai abin duba shi ne yaƙi ne ya zama kamar ta nan da ina wa gwamnati uzuri gaskiya. Yaƙi ne ya zama ba iya na Najeriya ba.
Na'am.
Makamai da suka zo suke shigowa Najeriya, statistically abin ya nuna cewa waɗannan abubuwan da suka faru a Libya shi ne makami ya bazu. Na ji shugaban ƙasar Nijar Bazoum ba ɗaya ba biyu ba yana complain da irin waɗannan abubuwan. Makamin da suka bazu a Libya, makaman da 'yan ta'adda suke da su ba mu da su, irin waɗannan maganganu kala kala.
Gaskiya.
So kaga maganar guda ɗaya ita ce, ba maganar yanzu ina aka samu makami ya kamata ni fa a gani na gwamnati ya kamata ta yi ba. Matasa aƙalla yanzu waɗanda suke gama NYSC, Allah ya yi yawa da su.
Na'am.
More than 80% nasu idan har za ka ba su dama za su iya serving a matsayin jami'an tsaro, ba wani abu ba ne.
Gaskiya ne.
Ni da za a ji shawarata zan faɗa, kuma ina yawan maimaitawa duk da ban taɓa faɗa a media irin wannan ba, amma ina faɗa ina maimaitawa, da za a yi scrapping NYSC a mai da shi cewa idan ka gama service ya idan ka gama jami'a, ya zama na cewa training za a baka na wata 6, ka je ka yi aiki Najeriya, ka wa Najeriya aiki na shekara 3.
Bautar ƙasa. Bautar
Idan ka gama ka ruwanka ne ka ɗora, in baka so ka ajiye ka tafi.
Eh, to ai in ka duba ma yawancin ƙasashen da suka ci gaba dama akwai abin da suke cewa compulsory military service da ake yi na waƴansu 'yan shekaru haka.
Yawwa. Yawwa. Yawwa.
Wanda in mutum yana so ya zama.
To lallai Najeriya tana buƙatar wannan tsari saboda matsalar tsaro da take matuƙar fama da shi.
Yawwa. To ka gani ban ma taɓa sanin da wannan tsarin a wasu ƙasashen ba, amma dai kawai ni abin da nake duba shine idan ka shiga NYSC kam abin da zai baka mamaki shine more than 90%, ko da wasu sun rage shekaru a ciki, 90% matasa ne zunzurutu da ba su kai shekara 30 ba ko zuwa shekara 30.
Gaskiya ne.
Sannan duk wani experience aƙalla na jin ƙarfi a jiki da wayin wani aiki da ƙarfi yake yana tsayawa akan shekara 30 ɗin nan, a nan mutum yake fara jin cewa tabbas zan iya yin wani abu.
To ai in ma kai dubi ba wai sai ainihin su kansu a 'yan bautar ƙasa ɗin ba ko kuma wanda suka gama jami'a. Ai ga su nan waƴanda suka gama sakandare ɗin suna nan bila adadin.
To. Ya.
Yanzu a zancen nan da ake matsalar, babban matsalar shine ba a bin ƙa'idoji ko kuma hanyoyin da ake bi ana ɗiban waƴannan ma'aikata.
Mm. To.
Hanyoyi ne wanda sai ga duk 'yan siyasa ne suke ba da su, wanda kuma abubuwan nan idan aka tashi duba za a ga cewa 'yan siyasan nan da suka ba da su kowa tunaninsa na ɗauki wane na kai shi.
Yawwa, haka ne.
So saboda haka duk abin da nake so shi zai yi.
Dole abin da nake so ya yi shi zai yi gaskiya.
To kuma ga yadda abu daga lokacin da aka ce an sa son rai akan abu, to duk wanda ya kauce ƙa'ida to zai rasa fa'ida.
Mm. To ka san wani abu duk da ba wai abun nan ba ne. Ni kaina na experience wannan abun a rayuwar nan. Na yi applying harkar Nigerian Army sau biyu,
Na'am.
Air Force sau ɗaya, Navy sau biyu, NDLEA, sai Immigration, Civil Defense, Custom, ka guda bakwai na lissafa maka.
Duk waƴannan abubuwan, duk waƴannan harkokin tsaron ba wanda.
In ba kuma wanda na samu. Kuma ka san abin mamakin? Lokacin ban Ban ɗauki wai zan shiga soja ko da neman kuɗi ko da wani abu ba.
Saboda kawai ka bauta
Ba irin barazanar da ba a yi min ba. In fact, har yanzu ina tunawa da akwai waɗanda in maganganun su in suka damu a raina, kawai ina tunin ma to ma me ya sa ma na developing interest akan wannan abu. Wani zai gaya ma kashe mutane ake. Da akwai wanda ya gaya min ya ce shi burinsa shine jira yake ran da zan je ya gani zan yi surviving ko ba zan ba. So amma duk abin duba shine na yi developing wannan interest din a level 3.
Na'am, na jami'a kenan.
Na taɓa gaya wani soja cewa zan iya ba da certificate ɗina yanzu. In tafi in je a ɗauke ni duk inda za a kai ni a matsayin soja a training ɗina a ban in fito a lance corporal. Ba dai shine abin da ake farawa ba. Zan yi shekarun da ake buƙata kafin in zo a jona min certificate ɗina. So ba maganar wai neman mutanen da suke shiga yauwa kuma lokacin ni ne developing wannan interest ɗin daga ran da aka yi harin masallacin Juma'a
Domin dai kawai kishin abin da yake cikin zuciyarka na cikin birnin Kano kenan.
na cikin birnin Kano. Ba wai na ce wai Nigerian Army ta gaza ba ne ko wani abu a lokacin, amma abin da ya bani mamaki shine yadda aka dinga samun dama har aka shigo, ni ban da wani role da zan play irin waɗannan abubuwan. To da mutane da yawa da na san da suke da irin wannan interest ɗin, matasa suna son su taimaka, amma sai a ce sai ka san wani ko sai wani ya maka kaza.
To ka ga yana ɗaya daga cikin abubuwan da muka samu kai, dalilan da ya sa muka samu kanmu yawa wankin hula ya kai mu ga dare kenan.
A cikin wannan matsala. Gaskiya ne.
To sai kuma
Mu je ga labari na gaba.
na gaba ba eh.
To a ranar 5 ga watan 7 na shekarar 2021 a garin Damishi da ke ƙaramar hukumar Chikun, 'yan bindiga sun kutsa wata makaranta ta Bethel Baptist da daddare, inda suka yi ta harbin iska kuma suka tafi da ɗalibai guda 121 zuwa 140. Sun kuma nemi kuɗin fansa naira miliyan 60. Daga baya sun saki mutum 28 bayan yunƙurin da ƙone makarantar da iyayen ɗaliban suka yi in gwamnati bata ce musu musu 'ya'yansu ba.
Bata biya musu.
To a ranar 23 ga wata ɗalibai biyu suka samu nasarar kubutowa daga hannun masu da garkuwa da mutanen.
Su
25 ga wata kuma masu garkuwa da mutanen suka ƙara sakin mutum 28, suka kuma riƙe mutum 81 zuwa 83 a hannunsu. Daga baya wasu huɗu suka sake samun damar kuɓucewa da wanda kuma aka ba da umarnin dakatar da dukkan makarantun da suke aiki sakamakon yiwuwar satar mutane. Ranar 31 ga watan Yuli ne kuma aka samu nasarar ƙwato mutum biyu daga hannun masu garkuwar. Rahoton ya bayyana mutum uku ne dai suka mutu a hannun 'yan bindigar. CNN, Premium Times, Punch, VOA su ne suka
Rubuta labarin. Eh, gaskiya ne hakan ta faru. Dan ni ma akwai wani labari da na karanta daga ciki ma akwai waɗanda su a cikin yaran ma ba wai kuɓutar da su aka yi ba, a su suka kuɓutar da kansu suka dawo gida kuma suka shaida a jama'a ga irin halin da sauran 'yan uwansu.
Kuɓutar da kansu.
Dan akwai ma ɗaya daga cikin shi shugaban ɗalibai na makarantar cayi ma kawai shi ya yarda duk abin da za a yi masa a yi masa, amma a sake su, a saki sauran ɗalibai 'yan uwansa.
Kaga ya nuna sacrifice mind kenan, gaskiya ne, haka ne.
Jarumtaka, yauwa, gaskiya ne. Eh, to duk waɗannan abubuwan da suke faruwa fa abin dubawa ne.
Gaskiya ne.
Saboda misali abin da ya shafi ilimi ya shafi rayuwar ɗan adam gabaki ɗaya.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Saboda su masu aikata wannan laifin rashin ilimin ne da rashi ɗaya daga cikin dalilan ma da ya sa suke waɗannan abubuwan akwai rashin ilimi. Saboda mutum mai hankali ba zai yi wannan aikin ba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Idan mutum yana da ilimi, saboda ilimin nan akwai abubuwa da dama da ake fahimta daga ciki. Yauwa, ana zuwa makaranta ba wai kawai don a koyi rubutu da karatu ba, a mu'amala ma ta jama'a da sauransu.
Gaskiya ne.
Tana ɗaya daga cikin abubuwan da ake koya a wannan makarantu.
To.
To amma duk da haka ga shi nan ana nema ne a kassara abin da ya shafi ilimin. Kuma ta hanyar wannan aiki na ta'addanci da ake wannan su ainihin waƴansu jinsi ne na daga cikin yarurruka na Najeriya suke aikata wannan mummunan ta'ada.
Mummunan ta'ada. A ranar 6 ga watan 1 na shekarar 2021 da ranar 9 ga watan 1 na shekarar 2021 a garin Gujiba da ke jihar Yobe. A ranar 6 ga watan Janairun wannan shekara ƙungiyar ta da ƙayar baya ta ISWAP ta sanya wa wata makarantar firamare wuta a wannan garin. Home Angle ne suka rawaito wannan labari.
To kaga abin da yana dai kan makaranta. Ni wani abu na fahimta da wannan matsalar tsaron gaba ɗaya da take faruwa wanda ya faru a 2021 gaba ɗaya. Da asali daga January zuwa guraren July Abubuwan sun ta'allaka ne kan 'yan makaranta kawai.
Na'am.
Tunda da akwai cases da suka faru irin su Niger, irin su Katsina. So amma daga baya abin kuma sai kuma juyawa, sai kuma kan matafiya da ƙauyuka. Duk da dai kamar yawwa, to gani nake kamar ƙare musu ƙarfi aka yi, shine aka juya aka dawo nan, ko a'a an gama da ɓangaren ne aka dawo nan, ko kuma me yake faruwa?
Ya zama kamar wutar daji kenan. To, kamar yadda waɗansu rahotanni suke nuni da cewa su ita wannan ƙungiya ta tayar da ƙayar baya da ake ce mata Islamic State in West African Province, wato ISWAP ɗin, an ce akwai kyakkyawar alaƙa da dangantaka tsakaninsu da waɗannan masu aikata waɗannan
Ta'addancin ba?
ta'addanci na garkuwa da mutane domin karɓar kuɗin fansa. Kuma idan muka yi dubi da irin rahotannin da suke fitowa, misali a tsakiyar arewacin Najeriya, abin da ya shafi ɓangaren Plateau, ya shafi ɓangaren Niger da Kogi da sauransu, za a ga cewa akwai sansani ma da ake zargin na cewa su waɗannan 'yan ISWAP ɗin, wato Islamic State in West African Province, su suka je suka kafa waɗannan sansani. Wannan kamar misali abin kuma da ya shafi a ɓangaren Zamfara, ya nuna cewa ma waɗansu daga cikin su kuma masu garkuwa da mutane ɗin nan har ma zuwa suke su cire sarki ko dagaci su naɗa nasu.
Da akwai wata
To kaga abin misali in ka duba za ga in ana maganar control ne ko kuma mu ce sa hannu ko kuma riƙe wuri, za ka ga cewa su kansu ISWAP ɗin ai abin da suka matakin da suke ɗauka kenan.
Gaskiya ne.
Misali za su ce wannan ɓangare nasu ne, su kuma suke da iko a kai, wannan har haraji suke da sauransu.
Su sa tuta su komai da komai, haka ne, gaskiya.
To in ka duba can ma ɓangaren irin abubuwan da suke faruwa kenan. To wannan sai ya nuna cewa misali a jihar Niger akwai garuruwan da ake ma cewa ai ita kanta ma su kansu ISWAP ne ma suka zo suka kafa sansani kuma suka ya zama na cewa ma su ma sun sa haraji a gun, kuma suna karɓar haraji kuma suna juya jama'ar yadda suke so.
Suka kafa garin. To kaga irin irin hanya ɗaya suke bi kenan, Trend ɗaya suke bi.
Kaga akwai alaƙa kenan yawwa, abubuwan. To misali abin da ya shafi tare hanyoyi, za ka ga cewa abin da ya shafi tare hanyoyi ɗin nan su kansu ai misali in ka tashi yanzu daga nan arewa ta tsakiya kana so ka tafi can arewa maso nisa, wato abin da ya shafi su Borno, Adamawa ɗin nan, su ma a nan hanyoyin za ka ga misali musamman ma hanyar da ta tashi daga Damaturu zuwa Maiduguri, za ka ga a nan ana tare mutane, a kama su, a shigar da su daji ɗin, su ma a tafi da su, a bautar da su, waƴansu ma a karɓi kuɗin fansa a kansu.
Gaskiya ne.
To kamar maganar da ka yi shine kaga za mu ga cewa kamar lokaci ɗaya ne sai gashi ita wannan ƙungiya ta ISWAP ta juya yayi wani sabon salo kuma ta ɗauka na ta'addancin.
Ta ɗauki wancan salon, Kaga
Maimakon su je su farma garuruwa su kwashe dukiyarsu da sauransu ko su kama mutane, a'a, sai su zo ma su datse hanya.
To ai garuruwan da sun mai da su kufai.
Eh, gaskiya ne.
Gaskiya ne.
Saboda na je biyu, na je biyu jihar Borno, na ga abubuwa a hanya irin yadda za ka ga garuruwan. Although ba su tasiri abin irin sun rushe garin gaba ɗaya ba, amma za ka ga guri ya zama kamar ba ma a taɓa rayuwa a gurin ba. So kuma in ka duba za ka ga da akwai tsohon gini a gurin, akwai irin waɗannan abubuwan. To kaga sun gama da su kenan, sun canza sabon salo kenan. To Allah ya mana maganin su.
Eh, da yadda kai maganar yadda aka yi fara mai da garuruwa kufai, ƙauyuka da an tattashe su, kaga a garin Jigalta kan titin Monguno a ƙaramar hukumar Guzmala da ke jihar Borno, ƙungiyar 'yan tada ƙayar baya ta kai hari kan wani jerin gwanon motoci na hukumar da ke mayar da 'yan gudun hijira muhallinsu baya da suke dawowa daga sansanin 'yan gudun hijira a garin Banga.
Na'am.
Sojojin da ke raka wannan jerin gwanon motoci sun sami nasarar murƙushe maharan, inda suka kashe mutum takwas daga cikinsu. Sauran kuma suka tsere. Sai dai biyu daga cikin sojojin sun samu rauni.
To kin ga wannan abin a yaba musu, abin yaba wa sojoji ne.
Namijin ƙoƙari suka yi.
Dama kuma ai ba wannan ba ne karo na farko da suke samun nasara irin wannan gagarumar nasara, kaga an kawo harin sun yi abin nan, sun yi kamar nasara a kai. Sai dai kawai irin waɗannan abubuwan ka san Media bata cika mai da hankali a kansu ba, sai dai su media ɗin sojojin kamar portals ɗinsu, kamar gidajen rediyo, su ne suke bayyana wannan abin, sai kuma social media handles.
Na'am. Yaɗa Gaskiya.
Saboda maganar gaskiya, ba wai abin nan ba, ita media ko shi tana neman attractive labari ne.
Eh, gaskiya.
Yauwa, to irin wannan wanda zai ja hankalin mutane.
To ka fatalin dai labaran da suka faru a wannan shekarar duk sun ta'allaka ne, musamman ma na ɓangaren tsaro, sun ta'allaka ne akan ɓangaren ɗalibai da malamai da makarantu. Kaga a wannan labarin ma aƙalla mutane 80 ne ɗauke daga makamai ne suka kutsa cikin makarantar koyar da aikin renon tsirrai ta gwamnatin tarayya da ke ƙaramar hukumar Mando Igabi a Kaduna.
Gaskiya.
Okay, magana.
Inda suka tafi da ɗalibai aƙalla guda 211 da kuma ma'aikata guda takwas. Ɗalibai guda 130 maza, 42 mata. Kuma kawo lokacin ba a sami cikakken bayani abin da ya faru ba, ko guduwa suka yi ko kuma cetonsu aka yi. Raguwar 39 da suka rage, wanda suka haɗa da wata mai ciki, mata masu mai ciki guda 16, maza guda 23. Masu garkuwa da mutane sun nemi kuɗin fansa naira miliyan 500.
To ka ga wannan ma mun duba wannan.
Kuma faifan bidiyo ya yi yawo yadda suka tsare ɗaliban da kuma irin azabar da suka ba su ta hanyar duka da bulalai. Kuma bidiyon ya nuna yadda masu garkuwa da mutane suke sanye da kayan sojoji. Wannan labarin ya faru ne ranar 11 ga watan uku na shekarar 2021. Jaridar Sahara Reporters, Daily Trust da Al Jazeera su suka rubuta wannan labarin, suka wallafa shi.
Gaskiya wannan abun kam da ya faru ya zama babban kanun labarai a cikin kafafen yaɗa labarai a lokacin da wannan al'amura suka faru.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Kusan in ka duba za ka ga cewa ita wannan makaranta ta kula da tsirrai ɗin nan ko kuma raya tsirrai, kusan ma abin da ya raba su da abin da ya raba su da NDA ɗin da ake faɗa, wato makarantar horar da manyan hafsoshin sojoji da take Kaduna, kusan titi ɗaya ne kawai ya raba, titi ne ya raba su.
Mando Barrack ko? Eh. To, to ai
To kuma in ka duba za ka ga cewa kuma kusan ma a tsakanin gate, wato ƙofar shiga cikin NDA ɗin zuwa wannan makaranta bai kai ma mita 200 ba.
To ai abin da za ka lura da shi shine su kansu fa NDA ɗin fa an kai musu hari.
Eh. Ya wannan kam haka ta faru ita ma.
Yauwa, to fa idan za a kai wa NDA hari, ni daga ran da aka kai wa NDA hari, to daga ranar na ji akwai matsala. Saboda gaskiya jihar Kaduna ya kamata a ce ta fi ko'ina zama secured, musamman a ɓangaren harkokin ta'addanci.
Eh, tsaro kenan.
Saboda babu jihar da za ka shiga, bana jin akwai jiha a Najeriya, ba ma a Arewa ba, da za ka shiga ka ga jami'in tsaro soja a jihar kamar Kaduna.
Na'am. To ai abin da ya sa, abin da ya sa saboda ita Kaduna kamar wata center ce wato ta horar da jami'an tsaro.
Bana jin. Eh. Haka ne.
Saboda in ka duba za ka ga misali a Zaria akwai depot inda ake koyar da ƙananan sojoji.
Depot. Ƙananan sojoji.
Sannan kuma ga Jaji nan wanda ita yauwa ita, ita Jaji ɗin nan in ka duba za ka ga cewa a nan akwai center ce ta koyar da yaƙi na ƙasa haka da kuma manyan hafsoshi su ma ana koyar da su a nan.
Ga ND, ga Jaji Cantonment a Kaduna ba? Eh.
Wuri ne da ake koyar da ake rainon ainihin manyan hafsoshin sojoji.
Gaskiya ne.
Sannan a Kaduna nan fa in ka duba za ka ga duk yawanci waɗannan barikoki da suke ciki wato kamar makarantu ne. Ba wai wuri ne da soja suke taro saboda wani ya baro ainihin barikinsa ne ya zo nan domin ya halarci wani wata horarwa da sauransu.
Gaskiya ne. Haka ne. Haka ne. Haka ne.
To yawan su ɗin ba wai shine matsala ba. Babban matsalar shine ta yadda har aka bari abun yayi ƙamari ya kai wannan abun.
Haka ne.
Wanda ya kamata a ce kafin waɗannan abubuwa su taso an yi tanadi mai kyau. Kamar yadda kullum ina faɗa a maganar wannan intelligence report ɗin nan, in dai za a karɓe su a samu a ajiye ba za a yi amfani da shi ba, to wannan fa tsugunne ba ta ƙare ba, wai an sai da kare an sai biri.
Kaga da akwai wata tattaunawa da na gani da Hajiya Naja'atu Muhammad da a program ɗin nan nata Idon Mikiya, wanda suka yi, wanda take wata magana akan shi kansa rigimar ta'addancin.
Yauwa. Na'am.
Ta yi magana cewa ta samo rahoto, although da bidiyon a cutting ɗin shi aka yi, wani ɗan clip ne haka.
Na'am.
So ban ji farkon magana ba, take magana cewa ta so ta an ba ta cewa Waɗannan 'yan ta'addan suna so a yi reaching ko wata yarjejeniya ce ko wani abu ne dai, agreement ne dai take so a yi reaching kan cewa, amma a agreement ɗin ba su yadda su a kawo waɗanda za su zauna a ciki kamar ko sojoji ko 'yan sanda ba. Na bidiyon ya yi yawo sosai, take cewa ba ta yadda, sun ce ba su yadda ba, sai dai a zauna DSS da wani faction ne na tsaro. Ta dai faɗi waɗannan abubuwan su sai take faɗa cewa amma da ta kai rahoton, shugaban ƙasa ya ce jeki gurin wani, daga nan jeki gurin wani, daga nan haka aka banzatar da zancen. So ni abin da na kasa ganewa shine, da gaske ne gwamnatin Najeriya ta yadda za ta yi maganin matsalar tsaro?
To wannan ita ce babbar magana.
Shine.
Domin kuwa yadda wannan shekara take karewa, an samu ƙalubale sosai a abin da ya shafi ɓangaren tsaro.
Gaskiya ne.
Wanda kuma wannan abin ya kawo
Makomarsa kenan. Kai ba makaranta ba, ilimi kake ba shi kyauta ba, ba lafiya kake ba shi kyauta ba. Wanda zai ɗauki nauyinsa ka an kashe shi, kuma ka ce ka yafe, wanda dole shi ma biyun ɗaya, ko dai ya taso a ɗan ta'adda ko ya taso a mai ramuwa.
Da fansa a zuciyarsa kuma daga haka dai abin zai ta girmama.
Wanda ba ma fata, ba ma fata haka ta faru, amma dai abun ya kamata hankalin gwamnati ya kai kan wani abin. Babu maganar tuba a cikin rigimar ta'addanci. Idan ka yi matsalar take faru, wallahi kashi 100% na matsalar Najeriya rashin adalci ne.
Gaskiya ne.
Adalci ba wai tausayi ba, adalci a ajiye abu a mahallinsa, ka yi ai maka, maganar kenan, musamman abin da ya shafi haƙƙin mutane. Idan haƙƙina ne ni da kai, in na ce na yafe, ba wanda zai ce dan me.
To kaga anan za mu ce dokoki kenan ba sa aiki.
Maganar gaskiya kenan.
Ya riga ya mutu.
In ma dai yana bai kamata a ce ba yadda ya kamata ba.
Zartarwa ba su da ƙarfin faɗa a ji. Wanda kuma duk waɗannan abubuwa su ne za su iya kawo sauyi da kuma sauƙi a cikin rayuwa.
Gaskiya ne.
Insha Allah. To ina tunanin da waɗannan rahotannin za mu rufe. Akwai al'amura, manyan al'amura da suka faru na tsaro wanda suka hada da mutuwar shugaban rundunar sojin Najeriya da kuma wani kisa da aka yi wa sojojin Najeriya har mutum 70 a watan Maris na wannan shekara da muke ciki kuma muke ban kwana da ita.
Eh, hakika wayannan abubuwa sun faru, musamman ma abin da ya shafi mutuwar shi babban hafsan.
Kamar yadda jaridar Sahara Reporters ta rawaito cewa mayaƙan Boko Haram sun yi wa jami'an sojin Najeriya harin kwanton bauna a ƙauyen Gorgi da ke jihar Borno, inda suka kashe jami'an rundunar da dama. Sannan rasuwar Janar Ibrahim Attahiru da ta zo ne daidai lokacin da ta'addanci ya yi kamari. Duk da wasu nasarori da rundunar sojin Najeriya ta dinga samu a lokacin, bai hana afkuwar laifukan ba.
Gaskiya ne.
Laftanar Janar Attahiru dai ya rasu ne a ranar 21 ga watan 5 na shekarar 2021. Attahiru dai ya shiga ofis a ƙarshen watan Janairun wannan shekarar da muke ciki. Kuma jaridar Premium Times News ta bayyana cewa Janar ya Attahiru ya rasu ne sanadiyar haɗarin jirgin sama, shi da wasu mukarrabansa. Jirgin yana ɗauke da mutum 11, kuma in ban manta ba, shugaban Najeriya, shugaba Muhammadu Buhari, ya bayyana mutuwarsa tasa da cewa za ta mayar da hannun agogo baya, musamman ta fuskar tsaro, kamar yadda jaridar 'Yanci ta bayyana.
To
A wani labarin kuma wanda nake fatan da shi za mu rufe ɓangaren tsaro kuma mu shiga wani zangon. A ranar 7 ga watan da muke ciki na shekarar da muke ban kwana da ita, watan Disamba kenan. A wannan ranar ne 'yan bindiga suka tare wata motar bas mai ɗauke da fasinjoji 21 a ciki, har da jarirai, da suka kuma kunna wutar wannan mota wuta. Amma wasu daga cikin 'yan uwan fasinjojin sun bayyana cewa mutanen cikin motar guda 42 ne. Rahotanni kuma sun bayyana cewa fasinjojin sun fito ne daga karamar hukumar Sabon Birni da ke jihar Sokoto domin yin ƙaura zuwa wasu yankunan a Najeriya saboda ta'azzarar hare-haren da 'yan bindiga suke kaiwa a yankunan da suke. Waɗannan ne kaɗan daga cikin matsalolin tsaro da suka auku a wannan shekara ta 2021 da muke bankwana da ita. Kaɗan daga cikin abin da muka tattauna kenan, kuma ina ga sai mun shiga zango na biyu za mu tattauna sauran matsalolin. Waɗannan rahotanni na rashin tsaro, abokin aiki Ahmad Z Ahmad ne shi ne ƙoƙarin tattara waɗannan bayanai da labarai har muka zauna muka tattauna a kansu.
To alhamdulillahi, mun zo ƙarshen wannan shiri, amma kafin nan Zan yi so in yi tsokaci akan abin da ya shafi shi mutuwar babban hafsan sojan Najeriya, Janar Attahiru, wanda kusan za mu iya, in muka duba za mu ga cewa a daidai lokacin da ake buƙatar irin waɗannan mutane domin su a samu, saboda ƙwararre ne, ya san ciki da waje na irin abubuwan da suke faruwa, don saboda kusan shi ne ma kwamanda na
A lokacin Operation Lafiya Dole ba?
Lafiya Dole ɗin da ake magana a can gabashin Najeriya, arewa maso gabas ta Najeriya, wanda kusan ma mutane suna yawanci ana magana cewa akwai ayar tambaya akan mutuwar tashi.
Maiduguri. Gaskiya ne.
Saboda ba su ɗaya ba su biya ba ɗaya ba su ɗaya ba su biyu ba, hukumomi daban-daban sun, misali abin da ya shafi ɓangaren zartarwa, sun nemi waɗansu bayanai da ya ba su. Abin da kuma ya shafi ɓangaren su wakilai, majalisar wakilai, wanda sun yi kiran shi, sun yi masa tambayoyi akan yaya ake ciki game da yaƙi da ake da ta'addanci da makamai da abin nan, ya nuna rashin ba shi da wata masaniya game da makamai da aka siya da sauransu. Wannan waɗannan abubuwan ana ganin cewa suna ɗaya daga cikin dalilan da ya sa har ake zargin cewa wannan mutuwa tasa akwai wani abu a ƙarƙashin ƙasa. To, Allahu alamu, Allah ne dai masani. Amma cikin waɗannan abubuwa da suka faru, Najeriya ba za ta ci gaba da yin asara tana rasa mutanenta da arzikinta ba akan abin da ya shafi harkokin tsaro, saboda wannan harkar tsaro abu ne mai muhimmanci, musamman ma a lokacin da shi shugaban ƙasa mun san cewa jami'in soja ne wanda ya kai matsayi na Major General a aikin soja, wanda kuma ya kamata a ce shi ne zai zama jagaba ganin cewa an samu nasara akan wannan abubuwa da suka shafi harkokin tsaro, musamman a irin wannan yanayi da muka samu kanmu.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
So muna fatan Allah Ubangiji ya taimaki ƙasarmu, ya ba mu zaman lafiya, kuma ya tabbatar mana da alkhairi a dukkan cikin al'amura, musamman abin da ya shafi harkar tsaro ɗin nan.
To, ni tsokacin da zan yi akan mutuwar Attahiru, Allah ya masa rahama. Maganar dubawa ita ce nasarorin da ya samu. Ya samu nasarori gagarumai musamman a yaƙi da ta'addanci, wanda wannan ne ya sa ya zo kan kujerar da yake kai, wanda har ta kai ga ya rasa ransa. Sannan abu na biyu shine ya rasu, amma wani bincike aka yi na tabbatar da cewa dalilin mutuwarsa? Na farko kenan. Sannan abu na biyu kuma, gwamnati ban sani ba ko appreciation ne ba ta yi, ko appreciating abin da ya ne ba ta yi ba, ko me, saboda ni na taɓa ganin wani labari na wani soja da ya mutu a Faransa, a bakin a kan aiki ya mutu. Shugaban ƙasar Faransa ya zo ya tsaya a kan gawar sojan lokacin da za a binne shi. Ana ruwan sama, shugaban ƙasar Faransa ya yi umarni da a cire lemar da take kansa yayin binne shi saboda girmamawa.
saboda martaba da Girmamawa.
Amma ban ga kafafun shugaban ƙasa a gurin binne Attahiru da waɗannan sojoji ba. Na farko kenan, kuma yana Najeriya in ban manta ba. Na farko kenan. Sannan na biyu, kawo yanzu ba a fitar da wani rahoto na cewa ga abin da suka fara, ga abin da aka ɗora. Ya kamata a ce yes, da akwai abubuwan da ya kamata a ce a ɓoye suke tunda harkar tsaro ce, amma wasu abubuwan ko don girmama wannan mutumin ya kamata a sanar da mutane a kansa. Saboda ni ban dai sani ba ko ni ne da ban san harkar tsaro ba, ban taɓa ganin Chief of Army Staff ni da ya mun a ra'ayina da ya mun a tsari na aikin soja kamar sa ba. Magana ta gaskiya, ya yi ƙoƙari, ya yi ƙoƙari yadda ya kamata. So amma gaba ɗaya abin da ake nuna kamar ya tafi a banza kenan. So waɗanda suke da irin zuciyar mu ta cewa bari mu je mu wa ƙasar mu aiki, kaga automatically an sare mana gwiwa kenan. Sannan abu na biyu, wannan kisa da aka yi na Sokoto ne, Sabon Birni. Idan ka lura da abin da suke faruwa, mutane ne suka baro gida za su yi gudun hijira saboda matsalar yawwa Aka zo aka datse su aka kashe.
babu tsaro a yankin da suke.
To wannan abin ya kamata a ce ya zama wa gwamnati wani abu da zai zama kamar ya haska mata hanyar cewa dole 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 talaka yana buƙatar ɗauki.
Gaskiya ne.
Duk wata kwana-kwana a daina yinta. Kamar magana da na faɗa ne ɗazu, matsalar mu a Najeriya rashin adalci. Rashin adalci. Idan har za a yi adalci, babu yadda za ta yiwu a dinga yin waɗannan abubuwan ci barkatai. Na farko, Allah zai tsara ƙasar da kansa saboda an yi adalci.
Na biyu kuma, mutane za su samu kwanciyar hankalin cewa ana adalci. Shi kansa wanda yake aikata laifin bai isa ya aikata laifin ba saboda ba a bashi ƙofa ya aikata ba. Ya za ta yiwu ka ajiye Bafulatani a daji, babu abin da yake zuwa gurinsa? Maganar gaskiya, ba abin da yake zuwa gurinsa na ci gaba, babu abin da yake zuwa gurinsa na ilimi, kuma an tafi rigima ta haɗa su. Duk da rigimar Fulani da makiyaya tsohon tarihi ne da akwai shi, amma yawwa, manoma da makiyaya, to amma yanzu rigimar ta kai ga da akwai bidiyon da na gani ana bin Fulani ana harbin su. Bafulatani zai ma complain ya ce an zo an kashe mun matata, an yi wa matata fyaɗe, an wa 'ya'yana fyaɗe a gabana, an kama shanuna an tafi da su. Mutumin nan fa ba ilimi ne da shi ba na addini, ba kuma ilimi ne da shi na boko ba. Na addini shine zai sa shi ya ɗauki tawakkalin cewa ƙaddara ce Allah ya ɗora min, duk da akwai hukunci. Na boko kuma ilimin shine zai gaya masa cewa ga hanyar da zan bi in nemi 'yanci na. Babu wannan. Kawai daga ina, daga ina, daga ina, sai Bafulatani ya samu bindiga. Ta za a zauna lafiya a Najeriya?
To, Allah zai sauƙi.
Sai dai Allah ya mana magani, Allah ya kawo ƙarshen abin. Amma maganar gaskiya, wannan abin kashi 80 na matsalar nan ya kamata gwamnati ta ɗauka cewa matsalar ta ce, sannan ta aiki ta magance shi. Kashi 20 na talakawa su kuma su ɗauka cewa abubuwan da muke yi na aikata laifuka da waye da waye, ya kamata mu nutsu mu da hayyacinmu na farko. Sannan na biyu kuma mu koma mu roƙi Allah yafiya na abin da muka yi na baya. Babu yadda za ta yiwu ka zalunci ɗan uwanka Allah ya ƙyale ka ka zauna lafiya. To ba gwamnati ba, mu da kanmu zalunta ƴan uwanmu muke yi.
Ubangiji muna fata Allah ya warware ya kawo kuma mana ƙarshen wannan matsaloli, saboda gagaruman matsaloli ne kuma suke ta aukuwa tun daga farko, kamar yadda na gani a labaran ƙarshen shekarar da muka tattauna a kai, musamman ta fuskar tsaro, tun daga farkon shekarar har ya zuwa ƙarshen ta wannan watan da muke ciki, matsala ɗaya ce dai ake fama da ita, kuma har yanzu a kanta ake. To babu abin da za mu ce sai dai mai fata kuma mu roƙi Ubangiji Allah ya dafa mana, ya sanya mana tsaro, ya ba mu kulawa, ya kare mu, ya mana kuma kyakkyawan ƙarshe. Masu kallon mu da sauraron mu, a nan muka zo ƙarshen zangon farko na shiri na musamman na tattaunawa akan labarai kuma da kuma abubuwan da suka faru a wannan shekara da muke ƙoƙarin bankwana da ita ta 2021. A madadin 'yan uwa abokan aiki wanda suka dafa wajen kawo muku wannan shiri na musamman da kuma wanda shi kanshi ya tattara wannan bayanai, Ahmad Z Ahmad, da ni Maryam Usman na gado da nake gabatar muku nake cewa sai mun haɗa a zango na biyu.
Eagle 24, garkuwar al'umma.